To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawo muku na mako a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 shekara ta 2023. Mun sake dawowa domin kawo sako ga Autan Mamman da kuma sharhi akan al'amuran da ya faru a makon da ya gabata. A wannan rana muna tare da Musbahu Kano a hannun dama na, kuma a hannun haguna kai, afwan. Hannun haguna kuma muna tare da Autan Mamman. Da shi za mu tattauna wannan fage a wannan rana da kuma ba shi saƙonni da masoya suka aiko a wannan lokaci. Akwai masoya da yawa, Musbahu, wanda masoyanmu ne. Ka san mu ko masoyan ɗan dambe ne, to mu masoyanmu ne.
Gaskiya ne.
Musbahu, ko ɗan dambe kake so, to kaman kana son mu ne.
Gaskiya ne.
Dan ba dan sanadiyyar mu ɗin ba, kila ba za ka san shi ɗan damben ba, har mu ma ka aiko mana saƙo mu bashi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan amana ce ake ba mu, mu zo mu isar da ita ga waɗanda aka bawa, aka ce mu kawo amana ɗin. To masu kallo, idan kuka bibiye mu, kuka bi mu wannan shiri har ƙarshen sa wanda muke kawo muku a duk ranar Alhamis, muna kawo muku abin da ya faru a mako, a kyauta ce aka aiko ɗan dambe ko kuma wani abin al'ajabi ne aka yi, da dai sharhi akan al'amura na wasannin gargajiya gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To Malam Musbahu, akwai saƙonni wanda kafin mu shiga shirin ka'in da na'in za mu fara da saƙon da aka masoya suka aiko da shi, wanda da mun wa masoya alƙawari sai sati ne, sai ranar Alhamis ne za mu zo mu yi review. Wato in muka ce review, kamar mu gabatar, mu dawo da abu baya, abubuwan da ko da an yi shi ya wuce, za mu ɗan dawo da shi baya saboda mu ƙara ga mutane cewa to ga saƙon da aka aikowa ne, ga saƙon da aka aikowa ne, kuma mu ba da ba a lokacin, za mu zo mu ba da shi a lokacin, kuma mu faɗi wanda ya ba da da masoyin da ya ba da da kuma wani ƙasa kake, za mu faɗi abin da ka ba masoyinka. To ni Musbahu zan baka ɗan lokaci kamar sai ka ɗan yi ɗan sharhi kaɗan kafin in gabatar da ni al'amuran da suke wajena ko?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu dai, kamar yadda kuka ji muka yi muku alƙawari cewa duk sati za mu dinga ƙoƙari muna ɗan kawo muku wannan program wanda muka ɗauka in Allah ya yarda, da kuma saƙonni da mutane wanda suke ɗan babbawa 'yan dambe a cikin wannan sati, da kuma abubuwa masu ɗan nishaɗantarwa da abubuwa na abin dariya wanda a cikin wannan sati muka yi alƙawari cewa za mu zo mu bayar. To a wannan lokaci yanzu, kamar yadda kuke kallon mu da mu da tare da Autan Mamman, akwai 'yan saƙonni wanda suka biyo ta hannu, wanda ina ji da yawa za ku ga an babba wasu nasu wanda Autan Mamman ne ba a bashi ba. A yanzu za mu ba wa Autan Mamman wannan ɗan saƙonni da bayan Allah suka turo a wannan lokaci.
Haka ne. To Malam Musbahu, kafin wannan ma na san a wannan shiri na wannan mako kowa dai ya gan mu tare da Autan Mamman, kuma da shi za mu ɗan gabatar da wannan shiri bayan mun miƙa masa wannan kyaututtuka da masoya suka aiko masa, wanda masoyansa ne daga sassa daban-daban. Kafin masoya da yawa ma suna gaya mana cewa kafin ajan ya zo, in Allah da kamar yadda aka yi wa Autan Mamman alƙawari za a gabatar masa da karramawa a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, sun ce za su turo da manya-manyan saƙuna. To masu kallo, za ku biyo ma wannan shiri har ƙarshe domin ku ji irin yadda za mu gabatar da shirin da kuma wannan saƙo da muka bi za mu miƙa wa Autan Mamman. To masu ba in fara da na wajena ne?
Ka fara da na wajenka, sai ni ma in karanto a taƙaice, mu ɗan karanto abin da wayanda suke a ƙasa wanda za a ba wa Autan Mamman nasu.
To Malam Musbahu, tun da yake damu a sati-sati ne muke gabatar da shirin nan namu, za mu karanto saƙon wanda muka ba da ne wanda mun riga mun ba da shi, amma mu ɗan yi review ɗinsa, ko kuma dai mu fara na Autan Mamman?
Eh, yanzu abin da za mu yi, mu fara sallama mu ba Autan Mamman kuɗin sa ya fara dafewa a hannu.
Gaskiya.
Idan ya dafe su a hannu, muna nan dai sai kuma mu ɗan yau review ɗin wayanda suka ɗan babbayar daga farko, sai mu faɗe su gabaki ɗaya, kuma sai mu abin da ya kamata sai mu tashi mu ma mu abin nan.
Haka ne, Haka ne. To Malam Musbahu, a ta ɓangare na na farko dai akwai wani bawan Allah masoyin shi Autan Mamman ɗin da kuma wasu 'yan damben dai, ya aiko da naira 5,000, ya ce sunansa Ada'u Ƙwaro, ɗan Nijar, mazaunin Libya. Ada'u Ƙwaro, ɗan Nijar mazaunin Libya, shine ya aiko da naira 5,000, ya ce Autan Mamman a bashi 2,000. Bahagon Autan Mamman naira 1,000. Ɗan Yalan Tula naira 1,000. Ni kaina na ɗauki naira 1,000. Shine Ada'u Ƙwaro, ɗan Nijar ne, ɗan asalin ƙasar Nijar ne, amma mazaunin Libya ne yanzu haka. To Ada'u Ƙwaro ya ce a ba ɗan wannan Autan Mamman naira 2,000. Bari an fara bashi ta wannan shi Ada'u Ƙwaro.
Ɗan asalin ƙasar Nijar mazaunin Libya. Ga saƙon Adawu Ƙwaro, Autan Mamman, ɗan asalin ƙasar Nijar mazaunin Libya, ga shi dafe na Adawu Ƙwaro.
Lallai a dafe su.
Adawu Ƙwaro, ga saƙonka ya isa wajen Autan Mamman kamar yadda ka aiko ni ka ce in bawa Autan Mamman. To gashi nan na bashi. Adawu Ƙwaro, saƙonka ya isa wajen Autan Mamman. Sai Alfa, Abubakar Alfa mai Fabcom. Ina ga wannan wani kamfanin ƙila harkar waya ne a ƙasar Nijar ko? Abubakar Alfa mai Fabcom, birnin Kebbi, sabuwar kasuwa. Shi ne ya aiko da naira 3,000. Ya aiko da naira, a sorry. Ya aiko da naira 3,000, haka ne.
Ko sai mun soma gilas ne, Ali Muhammad, na ga idon ya fara tafiya.
Ka san idon Kwamfuta ya fara taɓa idon ne.
Eh, idon ya fara tafiya.
Haka ne. 3,000 ya aiko da shi. Ya ce a bawa Autan Mamman naira 2,000. Kana ji na ko? Ya ce Ramadan Garba Ramadan a bashi 500. Ni in ɗauki 500. Kaga ya zama 3,000 kenan ai.
Haka ne.
To ga shi nan shi ma Abubakar Alfa mai Fabcom, birnin Kebbi, sabuwar kasuwa. Sabuwar kasuwa. Ga saƙonka nan, shi ma zai isa ga Autan Mamman kamar yadda ka umarce ni in bashi.
Wannan fa in suka faɗa ruwanta.
Yauwa. Shi ma Abubakar Alfa, shi ma ga saƙonsa a auta kamar yadda ka umarce ni. Abubakar mai Fabcom, shi ma ga saƙonka ya zo wajensa. Yauwa, Musbahu, ta ɓangare na saura kuma wani ana ce masa Bala Ibrahim, ɗan Kano ne shi. Mazaunin Imo, Iware. Kana ji na ko?
Na'am.
Bala Ibrahim ɗan Kano ne shi. Mazaunin Imo, a Iware. Ya ce ya aiko da naira 10,000. Ya ce a bawa Autan Mamman naira 8,000. Ni in ɗauki naira 2,000. Kaga 10,000 ta cika kenan ko?
Ya kyau.
Eh, to Bala Ibrahim, kai ma ba za mu je da nisa ba. Saƙonka ga saƙonka. Sun ware ne kenan.
Sai mun soma gilas na gaya ma.
A'a, ai an so gilas ba. Warewa suka yi, na sa su daban ne suka ware.
To duka ai kuɗi kuɗi ne dai, sai mun soma gilas. A idan ya fara zama.
Haka ne, yau ga su. Ga su nan su ma na ware su gefe ne.
Hassan ya ce kyamara ta fara taɓa.
Kamara ta fara taɓa.
Eh, kyamara ta fara taɓa idan.
To Malam Bala Ibrahim, ɗan asalin jihar Kano amma mazaunin Imo Iwere, ga saƙonka shi ma ya iso ga Autan Mamman kamar yadda ka umarce ni in kawo masa, amana ce kuma gashi Autan Mamman, gashi saƙon Bala Ibrahim, ɗan jihar Kano mazaunin Imo Iwere, ya baka naira 8,000, ya ce ni in ɗauki naira 2,000. Ga saƙonka nan ya iso gare shi. To Musbahu, saura ta ɓangare na kuma saura wani ana kiransa, yauwa, gashi nan shi ma wani ana kiransa Yahaya Mai Wayo. Da turanci ya rubuta amma da turanci ya rubuta amma Mai Wayo ake kiransa.
To mai wayo ne, eh, mai wayo ne ko? To lallai fa.
Eh, Yahaya Mai Wayo.
Sa'a kaɗai baka dan bai haya mai wayo da za
Da kaga wayo. Ya gane? Eh, ya ce ya aiko da naira dubu, gashi nan shi ma, jama'a ku gafarce ni dai saboda yanayin
Eh. Ido ya tsufa.
Eh, ba matsala.
A shekaru sun ja. Ba su.
Yauwa, shi ma naira 5,000 ya aiko da shi. Haka ne. Naira 5,000 ya aiko da shi. Ya ce a sorry, naira 6,000 ya aiko da shi kai.
Eh.
Ya ce shi Yahaya Mai Wayo, ya ce Sheka, Yahaya Mai Wayo Sheka Kano. Ka san Sheka ai?
Ɗan sheka ne, na'am.
Eh, ya ce a ba Autan Mamman naira 5,000. Ya ba a ba Autan Mamman naira 5,000, ni in ɗauki naira 1,000. Gashi nan Yahaya Mai Wayo Sheka da ke jihar Kano, ga saƙonka shi ma kamar yadda ka umarce ni a ba Autan Mamman. Gashi nan shi ma ya iso gare shi. Gashi nan ko? Haka ne, ina jin. Ga saƙonka nan ya iso gare shi. To bara mu gani. Ta ɓangare na dai shi
A'a, za fa su iya faɗa ruwa fa. Ta.
Shi Alhaji Yahaya, Malam Yahaya Mai Wayo, Kleba Mai Wayo kenan, da ke jihar Kano Sheka, Ga saƙon nan ya iso wajen Autan Mamman kamar yadda ka umarce ni ka turo da naira 5,000 ta akawun ɗina ka ce a ba Autan Mamman.
Eh.
To ga saƙon nan shi ma ya iso gare shi. Sai wani bara mu gani shi kuma wannan wane ne? Sirajo Dan Maraɗi. Sirajo Dan Maraɗi mazaunin Sirajo Dan Maraɗi mazaunin Konni da ke jihar Nijar. Shi kuma ya aiko da naira Sirajo Dan Maraɗi mazaunin yawa shi 3,000 ya aiko da ita. Sirajo Dan Maraɗi mazaunin Konni, a sorry, shi ma 5,000 ne. Ya ce Bahagon Autan Mamman naira 3,000, ni in ɗauki naira 1,000, autan Mai Takwasara, yaron nan kenan da muka ɗan yi magana a kansa. Ya ce a
Shi ma dai yana ɓangaren Autan Mamman ɗin ne da shi a ciki?
A'a, ba da shi ba.
To ai sai mu tsallake don mu yi musu.
Na ɗauka da Autan Mamman ɗin ne, shi yasa kaga na karanta shi.
Ok, to ba tunda na bahagonsa ne ko?
To ni Eh, tunda na ga ni wannan na gama da shi wannan, na kira shi na yi masa magana tun jiya.
To.
To wannan dai shine ni ta ɓangare na.
To bara a haɗa a bashi wannan a haɗe sai ya yi godiya ga baki ɗaya ko ya kake gani a gurguje ka haɗa masa aikin da yawa.
Sai ya godiya ga kan mu haɗa masa aikin da yawa ba, eh, haka ne Gaskiya ne.
To alhamdulillah, a gurguje dai Aliyu Muhammad muna da masoya kuma da wanda suke kula da yan dambe, kaga kamar su a Alhaji Aliyu Ibrahim Kwaifa, shi ma wanda ya dan turo mana da sako wanda yake cewa gashi nan hani ma ya bani 5,000, wanda kai ma a ina ji ke lagada ne, shi ma ya bashi 5,000. To kai tsaye dai baran tafi ga Autan Mamman a wannan lokaci. Akwai Alhaji Sha'aibu Jidda. Alhaji Sha'aibu Jidda Jamus ne sosai, wanda Alhaji Sha'aibu Jidda ya ce a ba Autan Mamman naira 5,000, wato saboda ƙoƙari da yake yi, ya ce a bashi naira 5,000. Sannan akwai Bello.
Eh, da ka dinga miƙa ne sai in ka miƙa kawai ka huta.
Bello. Eh.
In ka miƙa ba sai ka yi na wani sai ka miƙa shi kawai.
To ai ga baki ɗaya ka gansu nan na dunkule.
Ka dunkule su ne?
Eh.
A to ai kuma ka dinga bada wani ga naka Kamar ya fi kai waye.
To, to shikenan. To.
Shi yasa ka gani na wawware na.
To ai kai na ga inda kake ta cuku.
Kai kana cewa kai ba Kano ne kuma dai sai an koya maka.
To ai kai ba Kano, to ai ba Kano, ai ka san shi mai gidan duk wani wata jihohi wanda kake tunani ne a haka, shi yasa aka kana yi ne abin da kamar tsofaffi muna so a yi shi na zamani ne, shi yasa
Yanzu ka kai dalla dalla wani ga sakonka.
Yanzu akwai shi wannan Alhaji Sha'ibu Jidda da ya ce a baka naira 5,000. Riƙe na Alhaji Sha'ibu Jidda wanda ya ce a baka saboda ƙoƙari da kake yi. Sannan akwai kuma
Saƙon Alhaji Sha'ibu Jidda Iso wajen Autan
Jidda gashi ya zo. Sannan akwai Bello Kwamfuta. Bello Kwamfuta, kana ji na? Bello Kwamfuta, Aliyu Muhammad, Kwamfuta suya.
To ni Ni dai kwamfuta nake so a kawo.
Bello Kwamfuta suya.
Ta mutu, eh.
Mai suya ne ya ce ka san shi ma, ya ce wata Mamman ya san shi a nan a garin Abuja yake na harkar nama mai Bello Kwamfuta. Ya ce shi ma Bello Kwamfuta saboda wa ƙoƙarin da wata Mamman yake, ya ce bai da nauyi, ga naira 500 a bawa shi.
Allah
In ji Bello Kwamfuta, ya ce a ba wata Mamman 500. In ji shi. Gashi nan.
To ga Bello Kwamfuta, ga sakonka ya iso ta hannun Musbahu.
To sannan Yawwa, sannan akwai wannan bawan Allah wato wanda yake da suna, ina ji shine Yakubu Abubakar Sadiq Libya mai gari, wanda ake ce masa da mai gari. Shine wanda ya turo da naira 20,000 shi ma a wannan yanayi, wanda ya ce a to shi ana tare a bawa Autan Mamman a ciki. Autan Mamman gashi na Bello Yakubu Abubakar Sadiq Libya mai gari.
Nawa ya ce a ba?
Naira 20,000.
20 ɗin ce ko?
Eh.
Okay, na gane.
Yawwa. To me zaka cewa wayannan bayan
Waɗannan bayan Allah da suka fara da ta ɓangare na ga su nan irin su Ada'u Kwaro, dan asalin ƙasar mazaunin dan asalin ƙasar Nijar mazaunin Libya, da kuma irin su Abubakar Alfa mai popcorn dan birnin Kebbi, da kuma irin su Bala Ibrahim, duka me zaka ce, irin su Yahaya mai wayo, duka me zaka ce musu, da kuma ɓangaren Musubawu?
To da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne na dai wanda kuka fi sani Autan Mamman Inkiya Masheki. To a game da dai masoya na faɗin duniya gabaki ɗaya rankatakaf, ba abin da zan ce sai godiya. Ɓangaren arewatawa daga kudu har Gurmaɗa.
Sai godiya. Ina ma kowa godiya. Sannan wayanda suka turo min wannan kyautai, jama'a ku ƙara yi min godiya gare su. Ina godiya, na gode sosai. Ba abin da zan ce da su sai dai godiya. Saboda sun yi min komai, sun gama min komai. Tun ina kan damben ma sun yi min. Gashi yanzu ma da ba yi nake ba, ba nausawa nake ba, an yi min.
Gaskiya ne.
To ba abin da zan ce sai dai godiya.
Gaskiya ne. To Musbahu, kaji Autan Mamman, dama haka ake son ɗan halak, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
An bashi sai ya godiya, in ka gode sai ka ga mutum ya ji daɗi.
Gaskiya ne.
Musbahu, sai ka ga gobe ya ƙara.
Gaskiya ne.
Shi masoyi baya kaɗan.
Gaskiya ne.
Masoyi ka baka ga wani 500 ma aiko da ita ba?
500 ne.
Ka gani 500.
Bello Suya kwamfuta.
Bello Suya kwamfuta.
Eh, Autan Mamman ya ce Autan Mamman ya san shi har yana zuwa cin nama gurin sa. A nan garin Abuja yake.
Allah. A wannan Abuja yake?
Eh, Bello kwamfuta suya ba.
To. To kaga shi kaga daidai ƙarfinsa kenan. 500. To kaga ita kyauta ba ta kaɗan ba ta masu kallon mu. Eh, shi wannan bawan Allah Autan Mamman dai kowa ya sani cewa ya yi dambe fiye da duk tunaninka. Kuma ni na so ma Autan Mamman wani ɗan batu, wai dukan da kake guda ɗaya tal ba a cinyewa, Auta, me sirrin ne? Yanzu na ga 'yan damben ba a haka.
A'a ba.
'Yan damben yanzu sai su ta nausawa, sai ta nausawa ga gaba zarci.
Yan dambe yanzu ba damban, wai me yasa ne wai ba damban?
An ka tambaye ni wannan sirrin, Ali, ko in ce musu ba, zan iya ce maka wannan sirrin ni karan kaina gaskiya ban san ko daga ina ba ne, ba daga gare ni ba ne. Daga Ubangiji ne kuma daga ɓangaren mahaifiyata ne.
Gaskiya ne.
Dan ni a harkar dambe na gaskiya tun da nake a harkar dambe na, Allah ma ya san zuciya na. Ban taɓa zuwa gurin boka ko wurin wani dan a neman mun wani in buge shi ko dan a mun asiri akan wani ba. Gaskiya ni ban taɓa ba. Bakina in roƙi wani sallah in roƙi Ubangiji na, mahaifiyata na mun addu'a ko da yaushe. Shi yasa za ka ga in dai na shiga gidan dambe ni kawai buri na a yi. Ni in dai zan shiga in tuɓe kawai a yi. Amma 'yan damben yanzu basu babu zuciya.
Ni Autan Mamman jiya ma na ji kana wata magana.
Ka fito yaƙin.
Wai cewa in kai ne ɓanɓarewa.
Eh.
Idan ƙarfe 4 ta yi mutum ya wuce ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 ne zuwa ba zai shiga gidan damben ba.
A A gaskiya ne. Wannan maganar na hiɗi. Kuma ko a gaban shi ɓanɓarewa ko bayan shi zan iya hiɗin wannan maganar, ko gaban shi zan hiɗi. A gaskiya 'yan dambe irin abubuwan kamar dai 'yan damben Maraba nan, irin sakin jikin da yake musu shi ɓanɓarewa. A matsayin na ƙungiyar dambe, ina ƙungiyar dambe. A ni gaskiya in kana ɗan dambe, me amfanin kana da lafiya, da lafiyar ka da komai kana ɗan dambe baka zo ka tuɓe ka mun dambe ba? A in dai na san in dai ka san ba za ka yi dambe ba, ko gidan dambe na ba zan bari ka shiga ba a ranar. In dai ba za ka tuɓe ba. A ni rana ɗaya ce na san ran da ana ba ɗan dambe hutu, wannan duniya ce, kowace ƙungiya ce in dai bata mai wannan ba a ranar, in dai bata mai wannan uzurin ba, to gaskiya bata yi halacci ba. Ranar Juma'a ne wannan kaɗai ana iya ware ma ɗan dambe wannan ranar. Ranar ne kawai za a iya ɗaga mai ƙafa. Amma daga ranar ba magana ɗaga ƙafa. Kuɗi ka zo nema, gidana kake, sannan zamana kake yi a matsayina na ƙungiyar dambe. Me ya tsakanina da kai? Kai mun dambe in biya ka. Kuɗin dambe na mai dambe ne. In ka yi dambe in biya ka, ba ka yi dambe ba in ƙi biyan ka. In ka san ba za ka tuɓe ba, ko gidan dambe na ba zan bari ka shiga ba. Amma za ka ga wai nan ga 'yan dambe ga su masu lafiya da ƙarfi malam.
Mm.
Amma wai ɗan dambe na jin tsoron ɗan dambe. Wai dan kar ka tuɓe a buge ka, to in baka tuɓe ba aka buge ka, kai ya za a yi ka tuɓe ka buga ka buge?
Gaskiya ne.
Wai Auta, akwai wani akwai wani da ya taɓa yi min, ya yi taɓa min wannan message ya turo min ta comment section ɗina.
Dole sai ka buga za ka buge.
Yake cewa wai shi abin da ke bashi mamaki da kai shi ne in kana dambe, lokacin da kake dambe za ka kana ta jinjina hannu, za a ta kama duka, amma kai kana ta jinjina hannu ba za ka doka ba. A wai amma in ka doka sau ɗaya sai ka kamar da harshashi ne ko harshashi ne ya ce shi yana zargin kamar anya ba wani ba harshashi kake sa a hannunka ba.
Ai kama gaya mai Ali ya cire zargi.
Eh.
Ba daga zargi ba, zargi ba ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Eh.
Saboda duk abin da aka yi a fili ya wuce maganar wai cewa ƙarya ne ko waye, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda ka dubi yanayin dambe na da ɗan shago. In ka dubi damben ɗan shago ka dubi dambe na, za ka ga irin damben shi nake yi.
Gaskiya ne.
Ɗan shago duk dukan da za ka kawo mai zai iya ta ɗaukewa ya baka lamuni. Amma in dai ya buga fa, Dole sai an faɗi.
Gaskiya.
To ni tun ina yaro, ni gaskiya tun ina ƙarami na tashi ne a cikin 'yan dambe tsofaffi waɗanda sun san meye damben. Sannan za ka ga yawanci ni ko a harkar dambe na ban taso da rashin kunya ba. A ni ban tuɓewa in je in kama babban ɗan dambe ko in je ko abokin dambe na, yawanci za ka ga bana zuwa in kama in dai ba wanda na san muna damben ne a nemi kuɗi ba. Kamar dai ɗan yalan Skido. Ka gani da ɗan yalan Skido, in dai muna gidan dambe ba ruwan mu da wai ko makiɗi ya haɗa mu ko ƙungiya ta haɗa mu. A'a, kawai mu ko a cikin hili muna kawo gari ya abokina ya yi kawai za mu yi dambe, ba ka ma sani sai dai ka ga ana yi. To haka ne. Ni na tashi a cikin 'yan dambe ne can tsofaffi waɗanda ba ma kowa ne isan su ba a harkar damben. Ba ma kowa ne 'yan dambe dai irin na nan, gaskiya ba kowa ne isan su ba. To ni na tashi a Ni na tashi tun daga yankin, tun daga Sokoto abin da ya kai Bodinga, ya ɗiba ya kai Bodinga, ya kai Dodoro, ya kai ina zuwa Birnin Kebbi, zuwa can area Gurmaɗa ɗin nan.
Eh, kana can wajen yankin birnin Kebbi.
Can area su Mai Takwasara kenan. To duk inda yankin nan inda dai ake dambe a gaskiya babu inda ban leƙa ba.
Wai shi wannan mai ɗin wannan mai tambayar musu ka san abin da ya ce mun? Ya ce shi abin da ya bashi mamaki. Wai ka duba cinye duka irin na Garkon Cindo. Cinye duka irin na Garkon Cindo. Wai auta ɗaya ya mar. Shi ya ce abin da ya bashi mamaki kenan. Ya ce ka duba girma irin na Alƙanin Bello. Sai ya ta duka, ya ta duka, ya ta dukan garkuwa, garkuwa bai faɗuwa. Amma wanda suka haɗu da auta a nan Maraba. Wai ɗaya ya mar. Sai ga garkuwa ya kife. Shi ne yake ta tambaya ce wai wannan wani irin hannu ne.
Ka san yanayin damben ka da na wani ba ɗaya ba ne. Ni ne yanayin dambe na da na kowa ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yanayin training inda aka yi min a harkar dambe, shi Ali Ƙanin Bello ko shi ka tambaya zai gaya ma a gaban shi aka yi. Yanayin dambe na da nasu ba ɗaya ba ne. Sannan shi garkuwa, ni ko da garkuwa ya fara dambe, Allah na tuba, a lokacin ma ni ina cikin dambe. Dai saboda dai lokaci ne, ka san shi lokaci na Ubangiji.
Haka.
Allah ɗaya rana guda zai iya ɗaga ka. Kamar dai yanda muka yi dambe da shi nan, Allah ya ɗaga ni lokaci guda. Amma ko kafin lokacin ni duniya ta riga ta san ni. Saboda yadda na je na yi buge-buge ma ko ina sannan in zo dambe ta haɗo mu da shi garkuwa. A magana cewa wai dukan da garkuwa ke ma Ali Ƙanin Bello yana ɗaukewa, wai autan Mamman ya bugai duka ɗaya ya faɗi, lissafi ne. Na ba lissafin damben ai ba ɗaya ba ne.
Mathematics nake.
A ni ina lissafi ne daga bambanci na da mutum. Ya nake da shi, shin dogo ne shi ko gajere ne shi? Ina amfani da tsawona ne. Saboda ina da lissafin damben da yawa. Wannan ta gwabce zan jawo wannan. Haka nake.
Ka ce dai dogo yana baka wahala a taƙaice kenan.
A ni a ba dogo to waye abokin dambe na dogo wanda ka ga ya gagare ni wanda zan buge shi?
To auta, akwai wata magana ba da Allah sa ka tuna da na ka faɗi wannan lissafin. Akwai wani lokaci da muka yi hira da Ilela, ba zan manta ba, wanda yake cewa kun buga wasa da shi wanda baka jin daɗin damba da shi. Wai ya wannan batu yake?
A'a. In da wannan magana can da farkon zuwa na Maraba, fara fara zuwa na Maraba ni ban ma san shi ba. Ban ma taɓa ganin shi ba in ba zuwa na nan Maraba ba. A lokacin ko da na zo nan ina baƙo ne, ba kowa na sani ba, ba kowa nake sakan ma jikina ba ni a lokacin. Sai dai wanda na san muna ɓangare ɗaya da shi, a kamar irin su Autan ɗan Bunza, su ɗan Ali Bahagon 'yan sanda, wannan duk za ka iya gani na tare da su. To a lokacin in dan muna taka dambe, a lokacin ban kai ƙarfin shi ba. Saboda mai ƙarfi ne. To dole ne a lokacin ka gane ban san yanayin yanda damben shi yake ba. Ka san kuma in baka saba dambe da mutum ba, yanayin damben ka ran da kuka taka dambe da shi dole ne za ka tsaya ka shin yaya yanayin damben shi yake.
Ka natsu.
To a wannan lissafin dai ne aka samu akasi. Amma tun daga nan, tun daga wannan lokacin, akwai lokacin da za a ce an haɗa mu dambe da Ilele yau na ce ya yi haƙuri ko ban dambe da shi ko ya zo ya kama ni in ce ba zan yi ba? Babu ranai.
Gaskiya ne.
Saboda duk lokacin da zan tuɓe in dai za a haɗa mu dambe da shi ko ya kama ni zan ce ina yi, shi karan kanshi ya sani. Sai dai kawai dai ka san ita dambe sa'a ce da kuma nuna, saboda shi Ilele ya nuna ƙarfi, ba wai damben ba ce yake da ƙarfi ne yake nuna.
Ƙarfin tuwon dawa.
Yauwa, ni kuma bana nuna ƙarfi, kawai ina nuna wayona ne. Eh, lissafi na ne ke fitar da ni ka ga na yanke mutum kamar mota ta buga.
Auta, akwai wata magana da wani ya ce maka wai kai hatsabibi ne.
Wurin me kenan?
To zan so ka in ji ƙila maganar nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Akwai Bahagon Mai Takwasara wanda an yi fira da shi a wani kafa da aka fira da shi ya ce wai kai hatsabibi ne. Wai duk sanda ya damba da kai gashi dai kamar damben ku har yanzu ba kisa ko?
A gaskiya tun damben da muka yi a Katsina da ya buge ni, ba mu ƙara dambe ba ta ƙara kisa ba, amma ni na babbagai ya je faɗuwa a zo riƙe a zuwa riƙe shi.
To ya ce wai duk sanda ya damba da kai, wai aljanarsa, shi ya ce yana da aljana, amma wai aljanarsa ta fi taka.
Eh.
Eh, aljanarka ta fi tasa.
Eh. Eh.
Wai idan yayi dambe da kai, wallahi sai an ƙara masa ledar ruwa kamar guda uku. Haka ya faɗa ko?
Eh, haka ya
To ni
Haka ya faɗa ko?
Haka ya faɗa haka.
karan kaina na ji wannan firai.
Eh.
Me gaske wannan batu ne?
A ni yo aljana dai aljana. Ali,
Ya ce ƙara masa ruwa ake yi.
Eh.
maganar aljana da kake yi, Bahagon Mai Takwasara shi in dan ka ce iya da aljana
Eh.
Eh.
wannan normal ne zan iya yadda. Amma ni a gaskiya dambe na ni bana da aljana.
Eh.
Ikon Allah ne kawai, daga Allah sai hannuna.
Shi cewa idan duk sanda ya damba da kai wai ƙarin ruwa leda uku ake masa.
To ni a harkar dambe na riga na shirya ma hannuna ne da addu'ar mahaifiyata.
Eh. Eh. Eh.
Hannuna ni a shirye yake. Maganar cewa wai ina sa guba in bugi mutum.
A'a, ban ce kana sa guba ba daman shi ai.
A'a, an yi fira da shi ai ya ce ina sa guba har tun da ya ce har hoto na ɗauka wai a haka na nuna na yaɗa masa a Facebook sun gani.
Eh. Eh.
To ni wannan ai na yi ai yo duk ɗan dambe akwai ɗan damben da zaka ga babu lalle a hannun shi ne.
Eh, zarce ko?
Ai lalle ni bana ɗaura guba a hannuna sai dai in sa zarci.
Mm. Mm.
Tun da nake ban taɓa sa bago a harkar dambe wai in dai ƙunsa bago ta lalle in bugi mutum ba.
Eh.
A'a, ni sai dai zarci kawai nake sawa.
To amma menene ya sa wai ake ƙara masa wannan ruwan da ya kira ne?
Wannan shi ya kamata ka tambaya, shi ya san abin da yake ji a jikin shi.
Ruwan da ake ƙara masa leda, leda kusan ya ce kusan leda uku duk sanda ya ce duk sanda yayi dambe da kai, ba fa sau ɗaya ba sau biyu ba. Duk sanda yayi damben da kai, ba wai ɗaya ba ba biyu ba, ya ce duk sanda yayi dambe da kai sai an ƙara masa ledojin ruwa.
Ni karan kaina da na ji firar har dariya sai da abin ya bani saboda ban taɓa tunanin haka ba.
Eh.
Amma yawanci gaskiya in muka yi damben, muna damben ana tashi bai ba.
Ƙila kai ba za ka san ana ƙara masa ruwan ba kenan.
Wallahi ni ban ma taɓa sani ba in ba firar da aka yi da shi ba. Sannan ni kuma abokin dambe na wallahi har ga Allah ban taɓa nuna in taka dambe ko in ƙunsa abin da zan zo in bugi abokin dambe na ya samu matsala ba.
Eh. Mm.
Saboda ɗan uwana ne, dole sai da shi zan yi, shi ma dole sai da ni zai yi.
Gaskiya ne.
Akwai inda za mu je, dole shi zan cimma iya lokaci a gidan. A matsayin na zo baƙo a gidan ya san ni, 'yan kallo suna jin labarina waɗanda ke gidan. In suka ga na zo dole za a ce eh tun da wane na lokaci a gidan ai shi da wane ya kamata a haɗa su.
Mm. Mm.
Kaga shi abokin damben nawa ya san ni kuma ya san yadda muke dambe da shi. To dole za mu tsaya muyi dambe ne a matsayin yadda muke dambe da shi babu ƙeja.
Mm.
To ni bana ƙunsa abu a hannuna wai don in bugi abokin dambe na ya lalace ko ya samu matsala. In ya samu matsala gobe da wa zan yi?
Gaskiya ne.
To balle a ce wai ina ƙunsa guba da a hannu wai in bugi mutum a ce wai an ƙara mai ruwa. A'a, kawai dai lokaci ne duk wannan bugun da ake yi ya ce an ƙara mai ruwa duk cikin lokaci ne. Lokaci ne da Ubangiji ya bani.
Mm.
A wannan lokacin da Ubangiji ya bani babu abin da ba zai iya faruwa ba. Komi zai iya faruwa.
Gaskiya ne.
Saboda in ba ka manta ba a nan daidai mun yi dambe da wani yaro na nan waye ma ake ce mai wani shagon nan sigari mai ido guda.
Eh, wannan wanda ya rasun nan ko?
Eh, mun yi dambe da shi wani karo a gidan Ali Zuma.
Eh.
Mun yi dambe da shi. Ba ma duk ni ko dukan shi ban yi ba. Na dai dafa shi kawai na zo dukan shi ya faɗi. Ko taɓa shi hannuna bai ba.
Eh.
To ni ba ko da yaron ma ko da Allah ya ma yaron rasuwa bana garin ma bana ma daidai ina Sokoto lokacin.
Ko dai hucin hannun ne dai. Eh.
Eh.
Dawowan da zan yi sai na ji an ce yaron ya rasu. Yawanci mutane suna cewa ai Autan Mamman ne ya buge shi, dukan da Autan Mamman ne. Amma kuma da aka bibiye labarin abin da ya kawo har yaron ya mutu akan ma cajin waya ne.
Mm. Mm.
Cajin waya ya je ya ba da da shi da mai caji ne.
Mm.
Ya je an san caji ya cire ₦50 ya ba mai caji. A'a, ₦20 ne ma.
Mm.
Sai mai caji ya ce ba zai karɓa ba. To tsakanin su dai na faɗa ya hargitse.
Mm, kwana ya ƙare kenan.
Har mai cajin ya ɗauko abu ya buga mai. Inda yake jin labari kenan.
Mm.
Kaga haka damben mu da Siraju, farkon damben mu da shi.
Na Malumfashi.
A'a, ba Sirajin sojan ƙyalle dai.
Eh.
Siraji sojan gyalle.
Okay.
Farkon damben mu da shi
Wanda na
Eh.
na
baka labarin damben sa ranan nan.
Na'am, na'am.
farkon damben mu na farko da na buge shi ai kamar ya mutu.
Mm.
Ba wanda wannan ya dinga kama ka ba a lokacin ajiye dai shaƙen waye mai tafa guguwa mai tafasara ya dinga
Yana guguwa ne, guguwa Mai
Eh.
kama da ka buge Siraji sai ka je ka kamo shi.
Takwasara, eh.
Sai ya ce bai ko ba.
Sai ce shi kuma ba zai ba.
Eh, sai ya ce ba zai ba.
Eh, amma ai saboda a nuna mai bambancin da ke tsakanina da shi ne. Ai shi yasa har gobe yaro bai raina ni in dai game da harkar dambe ne.
Wato kakka ga yaro yana ta irin zumuɗin nan yana danko ka kai kamo shi zaka yi yi.
A ina. Ai ni a lokacin da ina dambe yaro bai rashin kunya gabana. Idan yaro ya ce zai yi rashin kunya, to ni ke gyara ma yaro zama mara kunya, ni ke gyara mai.
Gyara ma zama. Mun yi wata hira da Shagon Audun Tunga wanda ba zan manta ba. Shagon Audun Tunga ya ce ai kai yaro ne, ai yau ya san dai ka bige shi dan bige shi ka bige shi, amma yaro ne kai duk da haka dai kaza kaza.
Amma ni yaro ne.
Ya kake ganin in kai yaro ne, to ya kake ganin batun nasa ma?
Hannun ya
A taƙaice wannan kaga shi ya kamata a ma wannan tambayar. Dan ga yaron nan.
A'a, hannun da yaro.
Hannun na yaro shi ya fi kowa sani, ni ba yaro ba ne a game da shi. Ko a harkar dambe ba ma wai shi ba.
To.
Audun Tungan ma ba ma wai shi da yake Shagon Audun Tunga ba. Audun Tungan ma marigayin mai gidan shi. Mu shi ne wanda muka taso tare da shi. Ba ma wai shi ba.
Ok, tare kuka taso da shi?
Eh, balle shi da ya shiga dambe shekaran jiya jiya. Mu Shagon Audun Tungan shi ne wanda
Yanzu misali ka riga shi Shagon Audun Tunga don ba ne misali yana cewa da ka zo ka fara damba haka a Sokoto a gaban su a lokacin.
A'a, Shagon Audun Tunga, Allah na tuba musu bawa ya fara dambe.
To.
Ni nan Kano na fara ganin shi ma lokacin da suka fara dambe da Autan Ɗan Banza.
Lokacin da ya zama sarki.
Eh.
Damben mota da suka yi, Autan Ɗan Banza ya buge shi, suka yi dambe da Mustapha ya buge. Ni nan ya fara ganin shi ma, amma san ma ni Shagon Audun Tunga wanda na fara sani marigayi wanda lokacin da suka Yauwa, ni shine na sani, shine muka taso tare da shi a harkar damben.
Wanda ya ci mota a Kano.
Ko da lokacin da yana dambe ba wai hin ƙarfin mu yayi ba, muna iya dambe da shi. Amma kuma saboda mu ba mu taso da irin rashin kunya a harkar dambe ba. A ba mu kama mu.
Auta, yanzu ga gagarumin ajo za a yi a gidan Idris Ɓamɓarewa.
Yauwa, za mu ce kan mutum lokaci.
Wannan ajo da za a yi shi a gidan Idris Ɓamɓarewa wanda an tara 'yan dambe da yawa suna cikin wannan gida. Wani shawara za ka ba musamman 'yan dambe na ɓangaren Jamus wanda suke cikin wannan gida akan yin wasa?
To a gaskiya dai ni abin da zan ce ma 'yan dambe, to ka san kowa dai a harkar dambe yana kowa rayuwar shi ya sani. Amma ni ina ƙara jan hankalin 'yan dambe akan me ya kamata ka yi amfani da lokacinka. Saboda dole in kana lokacin nan ne fa za ka yi ka samu. Kana zaune dai haka ka matsayin ka ɗan dambe ba ka bugawa kuma ana kiran ka da ɗan dambe kana amsa sunanka, me amfanin ba ka fito ka buga ba? Ka zama matsoraci kenan. Zuciyarka ta fara mutuwa. Shi makiɗi in ya ɗauko kiɗanka bakin ran shi ya haɗa ka dambe kawai. Burin shi ya ga ka yi saboda ya ji daɗi don gobe ma in ya ƙara saka kai ya san kai mai zuciya yi ne. Dole makiɗi ma ta nan gurin zai ji ko da bai son ka makiɗi saboda damben da kake yi yau da gobe yau da gobe ya san ba ka da tsoro. Dole shi ma zai so ka.
Gaskiya ne.
To ni jan hankalin da nake ma 'yan dambe, 'yan dambe yanzu dambe ta riga ta zama kuɗi. Dambe ta riga ta zama kuɗi. Sorry baba, Allah ya ƙara ma baba Auta lafiya. Dambe ta zama kuɗi, 'yan dambe ku sai da rai ku nemo suna dan dai mu mun riga mun sayar da namu.
Autan Mamman, Autan Mamman, misali a abu na ƙarshe Musbahu, ai ina ga za mu karkare mu sallama Autan Mamman ne
Mun nemo. Allah ya ba mu kuma.
Eh, wannan program da za mu yi ma maybe Aliyu mu ja shi zuwa dare.
ko? Sai mu zo mu Eh, wannan program ko?
Eh, saboda wannan program ɗin namu na Autan Mamman kun ga ya ja mana lokaci.
Eh.
Su biyo mu bashi da daddare in Allah kanmu za mu sa fitilu sai mu zauna mu yi wannan sharhin da muke yi da dambe saboda yanayin lokaci.
Eh. Eh, masu kallo za ku ji za mu biyo za mu yi review
Eh.
Sannan kuma Musbahu, don Allah wayanda suka turo min wannan kuɗin a ƙara ba su haƙuri saboda ban ambaci sunansu ba wayanda suka turo min kuɗin.
duka.
Ni kuma ka san a rayuwa na ni ban cika irin ambata sunan mutum ba, ko da na san ka zan iya toshe sunanka in kirawo ka da mai gidana. Dan duk mai baka ya fi ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ni wayannan sun gama mun komai, don girman Allah sai haƙuri akan ban kira sunansu ba. Amma dukansu masu gidaje na ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya baka ya fi ka.
Gaskiya ne.
Sun bani saboda haka sun fi ni. Ina godiya a gare su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne auta.
Ina godiya Allah Ubangiji ya bar zaman tare.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani dai har yanzu ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko da Autan Mamman saƙo ko wani ɗan dambe ko dai ma wane ne. Eh, to idan kuka duba screen ɗin wayoyinku za ku kalli lambobin wayanmu inda muke sa lambobin waya domin a turo wa shi Autan Mamman saƙo ko kuma wani wanda kuke so ku aiko wa saƙo ɗin, ɗan damben kudu ne ko arewa ko kuma gurmaɗa. Eh, ga duk wanda yake da buƙata, Autan Mamman dai ga saƙon da kuka aiko da shi Ya iso gare shi. Kuma in Allah ya kama da dare, kamar yadda Musbahu Kano ya ce ku bi mu bashi, za mu sake review, mu karanto mu karanto program ne da muke wanda muke duk sati.
Program, yawwa, da muka ce Sati,
Amma saboda yanzu mun cinye lokacin da Auta, to za mu bar program din sai dare, za mu yi review, mu kawo muku dukkan har waɗanda suka turo kuɗi wancan satin muka ba Autan Mamman, su ma za mu ƙara, za mu faɗi sunan su, mu faɗa, mu ga duniya ga irin abin da suka yi
Na bajinta da suka ƙara wa 'yan wasan su.
da kuma irin Wasannin da aka yi satin da ya wuce, da kisoshin da aka yi satin da ya wuce, da abin da ya faru satin da ya wuce, duka zuwa yanzu za mu kawo muku a program da za mu yi da dare. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon wannan shiri namu na dare da kuma lokacin da kuke ba mu. Ni sunana Aliyu Muhammad da abokin aiki na Musubawa Kano, muna tare da Autan Mamman kuma kamar yadda muka gabatar muku da farko. Musubawa, me zaka kulle mana da shi?
To, abin da zan kulle da shi, ka dai ɗauko ledar nan taka ko?
Eh, na ɗauko.
Ledar ƙuli-ƙulinka.
A kuli kuli.
Eh, ba na kasu kuli-kuli ba kafin mu zauna?
Kuli kuli, Musubawa.
Ta ai na ga sabai kuli-kuli kake Ali ba. To, masu kallon mu da sauraron mu dai.
Ba wai zaki ba ne.
Muna tare da Autan Mamman a wannan lokaci. Ku biyo mu bashi kamar yadda muka muku alƙawari, in Allah ya so da za ku ji tattaunawa da za mu yi da daddare akan wannan program da za mu yi, saboda duba da lokaci ya tafi. Kuma Allah da daddare ku biyo mu zuwa da safe kenan, za mu ɗoro muku duk program ɗin da za mu yi da daddare.
Wasu ba wai sannan ina jin ya maganar shaddodin nan, na ji an ce kana son da
A Autan Mamman akwai shaddodi har da maganin Eh, akwai.
Kaga Autan ya ƙara tuna maka.
To, Masu kallon mu da sauraron mu, na ji daɗi Auta da ya tuna da wannan haja tawa, kuma kaga har na manta ina so in kulle.
Maganin gargajiya.
Malam, ina sai da shaddodi, ina yin aikin POP, ina yin screening da fenti, akwai kuma maganin sanyi mai kyau wanda nake ƙara gaya muku. Duk wanda yake so, ko a garin da kake, in Allah da za a iya turo ma da wannan magani. An ka samu direbobi masu yankowa yankin Kano ko Abuja nan da nake yanzu, in Allah da za a iya baku wannan maganin sanyi. Duk wanda tita yake mara ka na sanyi, zaka fi tsarar da shi. Muna ƙara gaya muku ku ci gaba da biyo mu insha Allah.
Musu bawo, abin da na manta ban faɗa ba shine masoyan mu ɗin nan dai. Mu ma ya kamata mu musu godiya ta musamman da cewa sai mun
Ai a program din mu yau muna nan yau in Allah ya so ya da masoyan mu.
Dan duk wani, kamar yadda Autan Mamman ya faɗa, duk wanda ya baka ya fi ka.
Ya fi ka, haka ne, ko ina ma dama.
Masoyan mu gaskiya, ko mu ba ku ba mu kuka aiko muka ba yan dambe.
Dambe.
Mun san ku masoyan mu ne. Yawwa, to muna yi muku godiya.
Ba abin da za mu ce.
Allah saka muku da alkhairi, Allah ya wa dukiyar ku albarka.
Amin, amin.
Allah sa kuma a rabu da iyaye lafiya in suna da rai.
Lafiya. Amin.
Idan kuma Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya kai haske kabarinsu.
Amin, amin.
Addu'an mu kenan, duk masu ba mu da ma wanda ma ba sa ba mu ma, duka muna tare da ku.
Kowa muna yi masa fatan alkhairi.
Kowa muna muku fatan alkhairi. Allah ya Allah ya yalwata arzikin kowa.
Insha Allah.
Mu kuma kuna nuna mana soyayya gaskiya, kun nuna muna tare da ku.
Gaskiya ne. Wallahi kuwa,
Masoya, wallahi kun nuna mana one love.
Alhamdulillah.
Dan kun san dai abin da ya faru a baya da ya wuce ko? Musu babu.
Eh, haka ne.
To mutanen sun nuna mana one love.
Wallahi kuwa.
Sai dai ba mu taɓo abokina ba.
A abokinka ai ba na gaya ma abokinka yanzu ya riga ya abun nan ba.
Kulikulin kulikulin ne
A'a, na ji shi turawa ma da kulikuli na ganka da kulikuli kana yawo da ita.
Na ga shi ai
Da na so ka shigo da ita program, na dan gaya wa masu saurare wannan kulikulin Aliyu, na ga dai sabaya katuwar jaka kake yawo da kulikuli a ciki. Da ban san kai kuma kowa ka gada ba kan ci kulikuli.
Ina ga Mansur na gada.
Maganar tabaran nan, ka san ka ce a kyamara
Yau a samu masa yau Autan Mamman, haka nake so, ya kamata a samu ma gilas saboda mun ga idan ka ya fara Kwamfuta ta fara lalata ma ido kai ma.
Kwamfuta ne. Gaskiya ne.
Saboda haka aka yi wa masa gilas. Kaga mu dai da yake mu yanzu muna yan shekara kusan 30 da wani abu, idan mu daren garam garam, to amma shi da idan sa ya fara ja, to kaga shikenan sai a samu masa gilas. Autan Mamman ma ya ba da gudunmawa, za mu nemo masa irin medical ɗin nan da ake faɗa dan ya sa.
Wasu kallo, mun gode, Allah saka alkhairi.
Mun gode masu kallon mu a gode yaushe, ku ci gaba da biyo mu, sai kun ji mu da daddaren Allah yadda.
Assalamu alaikum. Sai kun ji mu da daddare. Ali.